Mun yi huɗuba ne akan al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma ganin kafafen yada labarai sun faɗi abin da mai girma gwamna ya na saba dokar hana auren jinsi a Kano, wato hannu, sai na ga wasu 'yan boko aƙida suna suka. Mu kuma da muka san hatsarin da ake ciki, mu kaga ayyabo za mu yi. Tunda idan aka yi wannan dokar, mun san da wuya a samu wani ya zo ya ce zai soke ta. A an ka sauke ta ma ka sauke kanka. Don aka yi wannan dokar, mu za ta taimaka mana da muke umarni da kika muke hani da mummuna, da mun danki mutum yana yunkurin yin auren jinsi sai mu kai shi kotu. Kun ga ta taimaka mana. Kuma ko ba yanzu ba, wanda aiwa ya ce ai ba yanzu, a'a, ita doka amfaninta ko nan gaba. Kuma a hakan ma kun san mutum nawa muka kama sun yi yunkurin yin haka. Akwai lokacin da na sa aka kamo da yaron da mai hotel din da abokansu, kowa sai har mai unguwar har iyayen sai da na sa aka je aka tura su. Aka tura mana fasta, yara sun sa hular kaboye guda biyu, za su yi aure, za su yi fati. Da inda suke a nemo musu. Allah ya taimake mu aka gano hotel din, aka gano ranar da za a yi bikin, aka gano mai hotel din, aka gano waye, duk aka kamo su har da manajan hotel din. Nace a je a nemo iyayensu. Iyayensu ma ba sani, mai unguwannin ma nace, ku nace kowa kuma a zo da abokansa guda shida. Dan daga abin yana yaɗuwa ko baya yaɗuwa. Aka zo da abokansu shida shida. Aka zo da iyayensu. Kafin mu fara har an fara nema musu lauyoyi daga ƙasar waje, a turo lauyoyi su zo su kare su. Suna da yanci ai. So suke a gwada a Kano ko a gwada a Sokoto ko a ina ko wasu manyan jihohin musulunci a arewa, a faɗa a kafafen yada labarai cewa an yi kaza. Kaga mu aka wulaƙanta. To insha Allah nan ba zai faru ba. Kuma Allah ya taimake mu, abubuwan nan ba mu san ana yi ba, ba mu san meye ba, mu san sanda za a yi, ba mu san inda za a yi ba. Amma a cikin sai an nemi wani Allah cikin ikonsa ya tona mana asirin su. Tun an yi ya za mu sani? An sa abu za a yi da daddare, a unguwa kaza, a rana kaza, a guri kaza, ba zuwa gurin muke ba, ba mu'amala muke da masu yi ba, ba mu san halin da ake ciki ba, ta kaka muke sani. Allah cin ikonsa wani sai kawai kaga ya buga waya wani dan hizba. Ya ce, na da magana. Ina da magana. A sanar da kwamanda a guri kaza za a yi kaza rana kaza, ga ma fastar. Shike ne mu tura yan hizba, haka ga an yi sa'a kuma an je an samo su. To kaga wannan taimakon Allah ne ma, shi yake mana yaƙin. Allah ya sa mutanen Kano masu san addini ne, masu kishin masu son musulunci ne. In mutum ya gana ba daidai ba, sai kaga ya sanar. Kuma wannan ba ƙaramin aikin musulunci ba ne, ba ƙaramin jihadi ba ne. Kaga za a yi barna, ka sanar da waɗanda kasancewa za su iya yin wani abu akai kuma su yi wani abu akai. In ji wani kira daga Lagos, ya ce wata mata ta ɗebe ‘ya'yanta guda biyu ta gudu Lagos. Ga ta ta sauka a tasha, su kuma sun ganta. To da haka suna so su sako ta a mota, amma mu tura wani a tasha, tana jira a tasha, a riƙe ta a danƙa ta hannun iyayenta kar ta sake gudu wani guri, da yara biyu tare da ita. Wani kuma ya mana yake cewa ga wani can ya shirya mata guda 12, har da masu ƙananan shekaru zai gudu da su. Muka je tasha muka danƙe su, duk ga fasfonan su muna da su gaba ɗaya. An musu passport, za a fita da su ƙasar waje aikatau. Kuma sai aka ƙi hawa jirgi a Najeriya, in an kai su Lagos sai a shiga Kwatano, daga nan sai a hau jirgi. Kaga ba wani bayani da za a samu game da su. Muka danka su a hukumar NAPTIP ko muka sa ido. Sannan za ka ga wani ya ɗebi 'ya'ya biyar ya tafi tasha. Jami'anmu na nan a tasha. Sai a ga shi wata kala su wani kala, ko shi wani yare su wani yare, sai a ce zo waɗannan yaran ina ka samu su? Kana jin Hausa su ba sa jin Hausa, ko suna jin Hausa kai baka jin Hausa, ko kai wata kabila ne su wani kabila ne, me haɗa ku? Ƙarshe wani sai ka ga an kama shi ya saci 'ya'yan na zai gudu da su. Ba ƙaramin aiki ake fa fa. Wallahi ba ƙaramin aiki ake ba. Ƴan hizban nan duk da kaga ɗan hizba ka ce masa sannu da aiki.